Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Sabon Salo kashi na 7. Masu sauraro, sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Muryarsa ta ji ya ce, "Na yi miki haka, za ki iya da mijinki, Mina? A farko na ni mutum ne da bana gajiya da jima'i. Mina, ban taɓa sex sau ɗaya a dare ba, sai da na zama yadda kika same ni, ina mace sau biyar zuwa shida a dare. Koyaushe na kasance cikin making love shine kawai burina. Mina, da rana matuƙar ina gida bana barin tazara tsakanina da mace. Ina son mace, Mina, ina son jima'i. Ban san ya aka yi na zama hakan ba, Mina, na san za ki iya da ni ko?" Shiru ta yi masa, a ƙasan zuciyarta tana ayyana ƙaryar banza, wai wani Hisham ne zai ce mata yana sex sau biyar zuwa shida a dare. To ta ina sex ɗin da sai ya sha magani yake iya yi 2 minutes a daddafe? Ƙarshe ya kwanta ciwon ciki 2 days. Wani ɗan ƙaramin murmushi ta ta ture shi ta miƙe, idanunta har yanzu hawaye yake. Abubuwa da yawa suna mata yawo a kanta, a ranta tana raya yanzu shi ma zina suka aikata kenan. Wani gurin na zuciyarta yana cewa, to ai ba shi ne dama ya sake ki ba. Ya yi ikirarin saki, ya ce bai amince ba, saboda haka babu zina a cikin lamarinku. Gabanta ne ya faɗi da ta tuno, to ai kuma shi ne ya amincewa Justice Bashir ɗan Kano ya zartar da kowane irin hukunci a cikin rayuwarsa akan komai, har da shi kansa. Bathroom ta shige ta durƙusa, da ƙyar ta musu ruwa mai zafi ta fara watsawa gurin da take jin wata muguwar azaba na shigar shi, saboda iyakar jarabar Jamal bai taɓa wani awa a kanta ba. Amma Hisham banda wasanni ya yi mata cin awa 1.5. Wannan wani irin abu ne? Lafiya ya samu ko ciwo ya kuma shiga? Tana tsaka da watsa ruwan ta ji an buɗe ƙofar, ta kalli ƙofar da sauri, ganin sa tsaye zigidir ya sa ta saurin kawar da idanunta. Jamal kawai yake mata wannan iskancin. Bai jin kunyar tsiraici, but a baya Hisham kamar wani mai kunya, iya yau kaɗai ya goge mata hadda. Mutumin da zai ka a gidan iyayenka kuma har ya rinka ikirarin bai ƙoshi ba, ai ya kai mara kunya. Ko Jamal lokacin da ya fara ɗanɗana mata garɗinsa, ai sai da ya daidaici gidan babu kowa sannan ya shammace ta ya yi mata rumfa. Ji ta an ɗage ta, ta dafa jacuzzi ɗin da nufin miƙewa, amma kafin ta gama daidaita miƙewarta ya sanya hannunsa a gabanta ya mulmulo belinta, ta yi sama da sauri za ta miƙe, but hana ta dama ya buɗa ta, ya ɗago ta, ya danna mata antenna ɗinsa. Tana sunkuye suka saki wani siririn nishi, ya damƙi na shanunta da hannunsa ya fara mata wani crazy, yana nishi yana kiran sunanta. Ita ma daurewa kawai take yi saboda kar su Gwaggo su ji, domin ta fahimci Hisham asalin mara kunya ne. Yau zuwa ya kawai ya goge mata hadda, ashe wasa farin girki. Hisham da yake mata ya fara galabaita ta da ƙyar bayan kuka da magiya. Suka yi wanka, suna fitowa ya sa kayansa ya kwanta a gadon, ya ce mata ta duba shi, ba shi da lafiya. Ita dai duk da yadda take jin kafar ta na rawa kamar ba za ta ɗauke ta ba, haka ta fita domin ɗauko abinci, domin wata muguwar yunwa take ji. Ba ta yi tunanin komai ba, don komai yafi ba ta yafa ba, hula kawai ta sa, ta naɗe dogon gashinta. Ta babban falon dole za ta fi, ta shiga kicin, a nan ne ta ji mayan ƙamshin da ba zai taɓa gogewa a ranta ba. Ta yi cik, zuciyarta na bugawa da ƙarfi ganin Jamal tsaye sanye da kayan aiki, da alama shigowarsa kenan. Ganin ya nufo ta ne ya sa ta ja da baya da sauri, ta juya za ta fita daga falon da gudu, amma ya cin mata, ya damƙi hannunta ta baya, ta yi cik, jikinta na ɗaukar rawa. Ya tako gabanta ya zuba mata idanu ya ce, "Motar waye a harabar gidan nan?" Cikin tsana ta ture shi ta ce, "Ban sani ba, mugu, mayaudari, macuci, azzalumi. Wallahi ban taɓa tsanar wata halitta yadda na tsane ka ba. Ya Jamal, Allah ya isa tsakanina da kai." Wani mari ya kai mata da ya sanya ta zubewa a ƙasa, ya tsuguna ya shaƙi wuyanta, ya ɗago ta suna facing juna ya ce, "Kina tunanin za ki buɗe min abincin da ke lulluɓe ki ci bilis ne? My foot, na rantse da Allah sai na raba ki da duk wani farin cikinki. Barin ki ne ki gama haukanki. Mina, na rantse da Allah da ni kika dace, ba da wancan sakaran mutumin da ya kasa baki kariya ba. Baki dace da mutumin da ba zai iya tsare ki daga faɗawa halaka ba." Ƙasa yayi da murya ya ce, "Mina, ko shakka babu a lokacin da kika tabbatar wa da Zee ba za ki aure ni ba, na ji baƙin cikin da ya saka na kasa control zuciyata, har na yanke shawarar fitar da wannan bidiyon da na yi mana na ranar farko da na fara sanin ki ɗiya mace a gidan nan. Na tura wa mijinki ne kawai domin ya fusata ya sakar minki. Sai na samu labarin shi ba mutum ne da yake sakacin rasa abin da yake so ba. Yana miki irin son da nake yi miki.
Yana jin zan iya komai a kanki. Na rasa mafita, and na shiga bincike akan farm ɗin Aliyu Matazu. Na gano abubuwa da yawa da ke kanki baki sani ba, kuma na yi duk mai yiwuwa na ga kin haramta gare shi matsayin mata. Ba zan hana ki haifa masa cikinsa da ke jikinki ba, amma kuma fa ki sani, in dai ina raye ya gama mallakar ki. Mari ne kashi biyu ya sauka a saman fuskarsa, inda ya ji jijiyoyin kunnensa sun daina kai tsako na tsayin mintuna kusan 2 kafin ya ɗago ya ga waye ya mare sa. Maimakon ya ga Gwaggo ko Baffa, sai ya ga Hisham ne tsaye, jikinsa na wata muguwar rawa. Ya wani kukan kura ya shaƙe shi, ya haɗa kansa da bango, idanunsa sun yi waje cikin muguwar fusatar da shi kansa bai san yana da irin ta ba, ya ce, "Zan kashe ka idan ka ƙara shiga harkar matata, kuma wallahi marin da ka yi mata sai na rama." Baffa da ke tsaye saman bene yana murmushi ya sake gyara tsayuwarsa. Hisham ya finciko hannun Mina ya ce, "Amina, ki maru wannan jikin jahilin mutum a gabana mu ga abin da yake takama da shi a duniya. Ina son ganin gatansa a Najeriya. Bayan Baffa da Gwaggo, ina son ganin ƙarshen ikonsa a duniya." Sakin hannunta ya ce, "Ki mare sa na ce." Amina tsayawa ta, jikinta na rawa, wani mugun tsoro na ratsa ilahirin jikinta. Ta ina za ta iya marin Jamal? Durkushewa ta ta rushe da wani irin kuka ta ce, "Don Allah, don Allah Hisham, ka yi haƙuri, ba zan iya ba." Ɗauke ta yi da wani gigitaccen mari ya ce, "Na rantse da Allah, ko in kin mare sa mutuwa zaki Amina, sai kin mari yaron nan. Ni na ce sai kin mare sa, ki mare sa na ce." Ya ƙarasa maganar da ƙaraji da ya kaɗa cikin Mina ta ji zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Gwaggo da ke sakkowa ta matsa ga Amina ta ɗago ta ta ce, "Ya zama dole ki biyayya ga wannan umarnin mijinki ne, Hisham yana da ikon yin komai a kanki. Ki tashi da yawun mijinki da yawuna ki daddage ki zabga wannan annamimin bawan mari kamar yadda ya iya ɗaga hannu ya mare ki babu gaira babu dalili." Fusga hannunta ya ce, "Wallahi sai kin mare sa, in ba haka ba babu ni babu ke Mina." Gwaggo ba ta gama rufe bakinta ba, Mina ta ɗaga hannu ta zabga Jamal marin da ya matuƙar bashi mamaki, marin da ya ciki zuciyar shi fiye da wanda gwaggwansa ta ƙara masa, kuma fiye da wanda Hisham ya yi masa. Rintsa idanunsa wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, duk wani ƙwanji na jarumtakarsa suka tashi, zuciyarsa na zullo kamar za ta faso ƙirjinsa. Ya buɗe ƙananan idanunsa kan Mina, ya motsa bakinsa kamar zai yi magana, sai kuma ya kaɗa kansa ya fice. Baffa da ke sama ya ce, "In ka fita kar ka kuma komo min gida Jamal." Ɗagowa ya koyi ya kalli Gwaggo, ya kalli Baffa, ya kuma kallon Mina ya ce, "Okay Baffa, na gode." Daga haka ya juya ya fice, jiri na ɗibansa ya shiga motarsa. Sojan da ke direbin nasa ya ja motar a guje suka fice daga gidan. Tunda suka fito iska yake fuzzawa a cikin numfashinsa, ya dafa kansa da hannu biyu ya kalli sama. Kuka abu ne da tun yana yaro yake yi masa wahala, amma yau shine yake zubar da hawaye akan Mina. Me yasa ya kasa haƙura ya manta da ita? Me yasa kowa yake ganin laifinsa akan abin da ya faru? Ya zai yi ne shi? Me yasa duk duniya ba mai tausayinsa? Fita ya daga motar, ko wayoyinsa bai ɗauka ba, ya nufi cikin gidan. Gabriel ya bisa da kallo cike da tsananin tausayin ubangidan nasa. Shi kan bai taɓa ganin mutum da soyayyar da take wahalarwa irinsa ba. Tun a falo ya fara cilli da kayansa, komai sai da ya cire ya rage daga shi sai boxers. Ya nufi sama ya faɗa bathroom ya sakarwa kansa ruwa, babu abin da ya ƙara masa sai suya da tafasar zuciya. Yana son Mina, ko duk duniya za ta kasa fahimtarsa sai ya mallake ta, ita kaɗai yake burin rayuwa da ita, kuma zai iya komai don ita. Dole ne wannan karan ya yi aikin rashin imani. "Ka sace ta kawai," muryar Colonel Rahim ta faɗo masa, ya kai hannunsa ƙirjinsa ya ji yadda zuciyarsa ke bugawa. Ya sauke numfashi ya fito ya cire boxers na jikinsa, ya ɗauki wani ya sa, da ƙyar ya iya kai sallar magariba saboda zazzaɓin da ya rufe shi. Ya tashi ya shige cikin bargon yana wata irin rawar sanyi. Shigowar Maryam ta zauna kusa da shi ta ce, "Daddyn Haidar, baka da lafiya ne?" Banza ya yi mata domin ya fi alkhairi fiye da furici a yanayin da yake ciki. Ta kuma cewa, "Amma ka kira likita ya duba ka mana." Wata tsawa ya daka mata da ta sanya ta miƙewa da sauri, ya yi jifa da mayafin da ya rufe jikinsa da shi, tana ganin yadda duk gashin jikinsa ya miƙe. Ta yi baya za ta kwasa da gudu, ya cafko ta cikin tsimar jiki ya ce, "Na faɗa miki ki rabu da ni, ki daina shiga harkata a waɗannan kwanakin Maryam. Babu hankali a tare da ni.
Babu tunani a cikin lamurana. Maryam, na haukace kin kasa, idan na yi miki aikin hauka za ki gani, okay? Kawai ba na son takura, ki je, na sake ki saki ɗaya. Yana faɗin haka ya zari key na motarsa ya nufi hanyar ficewa daga gidan. Maryam ta bisa da gudu cikin tashin hankali ta ce, "Na shiga uku Jamal, me na yi maka daga tambaya? Don Allah ka tsaya ka faɗa min laifina." Juyawa ya a fusace yana nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi tallahi idan kika kuma mun magana zan ƙara datse sauran igiyoyin biyu, kowa ya huta. Ki zauna a nan da 'ya'yanki, kar ki je ko ina, zan dawo soon idan na samu nutsuwa." Zubewa ta yi a gurin ta rushe da kuka, ita kam tana ganin masifa, wai me yasa Jamal ya amince ya karɓi aurenta ne bayan ya tabbatar da ba zai iya mata adalci ba? Shi kuwa me yake damunsa da zai ke danganta kansa da hauka? Jan jikinta ta yi ta koma ciki ta fara haɗa kayanta, tunda ya ce ya sake ta sai ta bar masa gidansa. Ita dama bata ga amfanin aurensa ba, sama da wata nawa rabon da ya kula ta a matsayin mace. Kowace irin miƙewa sandarta za ta yi sai dai ya juya mata baya. Idan ta cika takura masa ya ce mata bata iya sarrafa shi ba, shi ba sex ya fi buƙata ba, ya fi buƙatar wasanni. A gidan Baffa kuwa, Jamal na ficewa Hisham ya kama hannun Mina ya ja ta da nufin ficewa da ita daga gidan. Baffa ya kira sunansa ya ce, "Kar ka fita da ita, ka bari komai ya daidaita, har yanzu akwai shubaha cikin aurenka da Mina. Justice Bashir ɗan Kano ya tabbatar da amincewarka ya saki matarka, kai kuma ka ce baka san zancen ba. To wanne za mu kama kenan a ciki?" Ɗagowa ya kalli Baffa da idanunsa suka kaɗa suka yi ja ya ce, "Alfarmar da zan iya yi na gama akan matata. Baffa, na san ka yi ƙoƙari a kanta tun daga ƙuruciyarta kawo girmanta har zuwa aurenta. Duk wani abu da uba yake ma ɗiya da wanda uwa ke yi wa ɗiyanta, kai da Gwaggo ne kuka yi wa Mina shi." Durƙushewa ya kama ƙafar Baffa ya ce, "Na gode da wannan halaccin da karamcin. Baffa, tabbas kun kai iyaye na ƙwarai, ababen alfahari wa 'ya'yansu. Wannan alfarmar ta dakatar da ni game da ɗaukar mataki akan cin zarafin iyalina da ɗanku Jamal ya yi. Na roƙe ka ka yi masa kashedi ya fita daga hurumin Amina a gaba, wallahi ba zan ɗaga masa ƙafa ba." Yana kaiwa nan ya miƙe ya kuma fusgarta ya haɗa ta da jikinsa ya ce, "Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, har gobe Mina matata ce, domin Allah shi ne shaidata. Ba ni da masaniyar dalilin da ya sa aka sakar min mata akan laifin da ni da Ubangiji na ta yi wa, ni kuma na yafe mata, kuma na faɗa wa Ubangiji ya shaida na yafe mata, shi ma ya yafe mata. Baffa, a daidai wannan gaɓar bana neman yardar kowa, dole zan tafi da matata ta rayu ƙarƙashin kulawata, ita da ɗana da ke cikinta." Jan hannunta ya suka fice daga gidan, ya sa ta a mota tana kukanta tana janyewa, ya ƙi ba ta dama. Ƙarshe ma ya kulle motar ya ja suka tafi, bai tsaya ko ina ba sai gidansa da ke Kano. Gidan da ya cika da duk wani nau'i na tsaro, ya ɗauke ta kamar wata bebi, ya kwantar da kanta a ƙirjinsa tana masa wani irin kuka mai kashe jiki. Bai kula ta ba sai da ya sada ta da saman gidansa inda a nan ne ɗakunan baccin gidan suke. Ya cilla ta kan gado, ya bi ta ya danne, ya ɗora bakinsa bisa wuyanta ya ce, "Ina son bebin nan, don Allah ki taimaki nakasasshiyar zuciyata da ciwo ya mata kanta. Ki daina kukan nan, ki ji da ni, ki ririta ni, ki bani kulawa, mu yi nutso a duniyar ma'aurata mai cike da ƙauna, sallamawa da sadaukarwa. Kin ji uwar 'ya'yana?" Lumshe idanunta ta yi ta kama fatar kunnensa tana tsotsa kamar ta samu sweet. Har yanzu hawaye take yana share mata, yana jin wata shu'umar kasala na saukar masa. Ya ji ta ce, "Hisham, ka mare ni fa ɗazu." Sake lafewa ya a jikinta ya ce, "Okay, tashi ki rama." Kalmar ce ta so ba ta dariya ta ce, "Da gaske?" Ya ɗaga mata gira ya ce, "E mana, me zai sa na mare ki bayan ke ɗin kin kasance halitta mafi daraja da aka halicce ta don ado da ƙawa da kashe kwaɗayin rayuwata? My soul, tashi ki rama marinki." Zaro ido ta ce, "A'a, ni kan ba zan iya ba, babban mutum kamar ka idan na mare ka ai na yi rashin kunya." Kama hannunta ya ce, "Da gaske?" Ɗaga masa kai ta yi murmushi ya ce, "Okay, ni kuma sai na rama miki, bari ki gani." Marin kansa ya ɗaga hannunsa zai yi, ta riƙe hannunsa ta ce, "A'a, don Allah Hisham, ka bari, ba na son fuskarka ta yi shatin hannu fa, ta fi kyau a haka." Murmushi ya kai hannu ya shafa inda shatin hannun Jamal da nashi ya kwanta bisa kyakkyawar fuskarta. Idanunsa ya fara canza launi, ya saki wani numfashi kafin daga bisani ya ce, "Yunwa nake ji, my soulmate." Dafa cikinsa ta yi ta ce, "In yi maka girki?" Lumshe idanunsa ya ce, "Not, uwar yarana ta daina girki.
Bari na sa a kawo mana. Bata kuma ce masa komai ba, ya ɗauki wayarsa ya rubuta text ya tura, ya sake shigewa jikinta yana shafa cikinta yana sake narke mata, ya ce, "Me zan samu?" Zaro ido ta yi za ta yi magana, ya rufe mata baki da nasa ya ce, "Haba ke kuwa, yunwar abin nake yi fa." Cikin fargaba ta ce, "Ba damuwa, ba yin naka ba, mara ta ke ciwo, kar mu je mu illata bebinmu." Haɗe bakin yana aika mata da wani hot kiss da ya kashe mata illahirin kuzarin jikinta. Yana wani shafa ta slowly, ta limshe idanunta. Ta riga ta sani ko lokacin da Hisham bai da lafiyar sauke wannan nauyin bai jin bari idan ta shiga hannunsa, bare yanzu da ta tabbatar ba Hisham ɗinta ba ne, wani aka canza mata. Ajiyar zuciya ta sauke, ta riƙe kansa ta ce, "Don Allah Hisham." Fasa abin da yake yi ya zuba shanyayyun idanunsa a kanta, ta sake lumshe nata ta ce, "Na gaji, bayana ciwo yake, duk ka zuƙe min mara ta ɗazu." Jin ƙorafin nata zai kashe masa gwiwa ya sa shi kama nipple ɗinta ya sa a bakinsa. Ta ciza lips nata tunda cikin ya ɓulla a jikinta, ko ita ba ta ƙaunar taɓa nononta saboda ciwon da yake mata, amma Hisham ma ta san ba za ta iya hana shi ba. Tana jin yadda yake sarrafa bakinsa saman nipple ɗinta. Wani yanayi yana shigarta, tana ta sauke ajiyar zuciya, shi ma yana sauke numfashi yana sake ba da ƙaimi ga sarrafa nonon nata. Ya sha ya fi na 30 minutes sannan ya saki, ya sake mai da bakinsa cikin nata. Sun ɗauki dogon lokaci a haka sannan suka ji ana taɓa ƙofar. Ya janye a hankali yana mai da numfashi ya ce, "Gani waye?" Tashi ta yi da sauri ta ɗauki hijab ɗinta ta sanya, ta buɗe ƙofar. Direbansa ne ya rusuna ya miƙa mata basket, ta karɓa ta komo ciki ta ajiye. Yana shirin janyo ta, ta yi baya ta ce, "10:30 bai shan, ba mu yi sallar magariba ba bare isha, ka tashi mu yi sallah." Miƙewa ya ce, "Okay, rowa dai kike mun, za mu yi sallar mu kwanta ne." Bata ce masa komai ba ta shiga bathroom, shi kuma ya fita wani ɗakin ya shiga ya cire kayansa ya wanka ya canza kayansa zuwa na kwanciya. Sanda ya fito ta idar da sallah, ya tayar da tasa. Bayan ya idar suka ci abincin. Bata ci na kirki ba domin kuwa yunwar tata ba sosai ba ce, kullum cikinta a cushe yake. Brush ta ta haye gadon, shine ya gyara gurin, shi ma ya kwanta, ta yi luf irin ta yi baccin nan. Tana jinsa ya cusa hannunsa a ƙarƙashin ƙirjinta ya matse ta a jikinsa, ya sanya hannunsa biyu ya cafki na shanunta. Ta sauke ajiyar zuciya, ya sake ɗora bakinsa a wuyanta yana lasa yana hura mata iska a wuyanta, yana yawo da harshensa a wuyan nata. Ta ja numfashi, gaba ɗaya tsigar jikinta tashi take. Juyowa ta ta shige jikinsa ta ce, "Hisham, please." Cafkar kunnen ta yana tsotsa, ya ɗage rigarta tare da shafa mararta. Ta ja numfashi tana jin yadda yake wani dagewa da hop ɗinsa, gaba ɗaya ji take tamkar ba Hisham ɗinta da yake yin komai babu kuzari ba. Bata gama tsinkewa da lamarinsa ba sai da ta ji ya sanya hannunsa ya kama clit nata yana mulmulawa. Yana jin yadda take ƙoƙarin matsa ƙafarta, ya sanya force ya buɗa ta, ya ɗora harshensa a gurin. Ta sanya hannunta cikin sumarsa ta cije lip ɗinta saboda wani masifaffen daɗi da ta ji ya ratsa ta ya cafke ta. Tana shirin tashi ya fuskanci Mina, sha'awarta a kusa take. Ba ta jure dogon wasa, don haka ya tsaida wasan, ya zame kayan jikinsa ya haura ya danna antenna ɗinsa a hole ɗinta. Ta ciza baki ta rirriƙe damtsansa, ta saki kukan narkekiyar antenna ɗinsa. Wahalar da ita take idan ta shiga gabanta ma da ƙyar yake motsa ta. Ita kam da ta san yadda za ta yi maganin buɗewar gaba, za ta nema yadda za ta daina shan wahala a hannun Hisham. Mu haɗa shirinmu na gaba, masu sauraro.